A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alhamdulillah, karatunmu na hadisi da yake abuwan tambayoyi sun yawa a fiqhun, a ɗauki lokaci da yawa gaba ɗaya. Karatunmu na hadisi, game da ɗan uwa ya ba da shawara ko ba sai an karanto na baya ba, a ɗora kawai da karatun yau, a ci gaba kawai, sai a yi hadisin da za a yi ko guda biyu ne. Zamu hadisai biyu muke galibi. A hadisin da za mu tashi shine an Ibn Umara. An gani ko? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: ibta'atu zaitan fi suqi, falamma stawjabtuhu laqiyani rajulun fa adani bihi ribhan hasanan, fa aradtu an adriba ala yadi rajuli, fa akhadha rajulun min khalfi bi dhira'i, faltafattu fa idha huwa Zaid bin Sabit, fa qala: la tabi'u haythu ibta'atahu hatta tahwazahu ko tahuzuhu ila rihlika, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an tuba as-sil wa sil'a haythu tubta'u hatta yahuzaha at-tujjaru ila rihalihim. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda, wal lafzu lahu, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. An Ibn Umar, an karɓar daga Abdullahi dan Umar, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babban dan Sayyidina Umaru, mai tsananin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin kuma abadila wanda na shafa dan sa nan ko. Abdullahi bin Umar ko yana ɗaya daga cikin mutum bakwai da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko, wanda na shafa sab'un min as-sahabi fawqa al-alf kan naqalu min al-mukhtari khair mudar, Abu Hurairah, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. To wannan shine Ibn Umar. Abdullahi bin Umar ya ɗaya cikin sahabbai su bakwai da suka ruwaito hadisi daga manzo Allah sama da 1000. Ya ruwaito hadisi sama da 1000. Babban sahabi ne na Annabi, wanda in ya ga manzo Allah yayi abu, ko mun kankanta abin sai yayi, ko bai san hikimar da yasa Annabi yayi sai yayi, ko ba dalilin da yasa zai yi sai yayi. Ana tafiya da shi, ana tafiya akan doki, sai ya sauko daga doki ya zo ya kewaye wata bishiya, idan ya hau doki, a ce me yasa kai wannan? Ya ce wallahi ban san me yasa ake yi ba, na ga Annabi yayi ne nake yi, saboda tsananin koyi da manzo Allah. To shi Abdullahi bin Umar ɗin nan radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, kala ya ce: ibta'atu zaidan, na siyi wani mai fi suki a kasuwa, mai ne na siye shi. Zaitu, in aka ce zaitu to narkakken mai kenan, kamar ka ce man kuli. Na siyi mai narkakke fi suki a kasuwa, falan mastaujabtuhu, yayin da na karɓe shi ya zama wajibi na ne, ya na karɓa ya shiga hannuna, na biya. Laqiya ni rajulun, sai ga wani mutum ya gamu da ni, fa adani bihi ribhan hasanan, sai ba riba mai kyau a wannan man. Ma'ana ina siya man, na siyi man kenan, zan ɗauki man in tafi in juya, kawai sai ga wani mutum ya ce ina son wannan man naka, kuma sai bani riba mai yawa a wannan man. Fa aradtu an adriba ala yadi rajuli, sai na yi nufin in bugi hannun mutumin nan in bashi hannu mu gaisa. Ma'ana ko da ke barin ƙarasa hadisin. Fa akhadha rajulun min khalfi bi zira'i, da na zo in bashi wannan hannun mu gaisa da shi, sai wani mutum ya kama hannuna daga baya, bi zira'i, da wato gwiwar hannuna, sai kama hannuna daga baya. Faltafattu, sai na jiyo in ga waye kama hannuna, saboda zan buga hannun mutumin nan wanda ya si wannan, sai na ji an kama hannu a baya. Abin da yasa Laraba suna da wata al'ada, idan kuka yi ciniki da mutum, kace na siya, na ice ina son wani abin na siya, kace na siyan maka kaza, ina son siya abin nan kaza ne, a ya ce kaza ne, na siyan ma 2000, eh na siya 2000. To in ka kama hannunsa kuka tafa, to ciniki ya kullu. To da kun kama hannun nan kun tafa, ciniki ya kullu, ba makawa sai ka bashi kuɗi ka ɗauki abu, ba za ka koma da wannan cinikin ba. Shine ma'ana fa aratu an adriba ala yadihi ɗin nan. Wannan da ya kama hannunsa cinikin yayi. To sun yi wannan da wannan mutumin ya si mai a wannan kasuwar, ya zo zai juya ya tafi da mansa ya karɓa, sai wani mutum ya zo ya same shi, sai ya ce ka siyan min da shi, sai ya ga ya bashi riba. Misali a ce ya siya 10,000, sai ga wani ya zo ce na siya 11,000, kaga ba ya samu riba ba. Kawai sai zai buga hannunsa, ciniki ya kullu, sai ya ji an kama hannunsa a bayansa. Faltafatu shi, sai na juya, fa idza huwa Zaid bin Sabit. Ina juyawa sai na ga Zaid bin Sabit ne. Zaid bin Sabit sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam babba, bari ma yana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah wanda suke guda tara wanda suka haddace Qur'ani tun manzo Allah yana. Akwai sahabbai guda tara wanda Qur'ani idan ya sauka, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, ba zai kwana abin da ya sauka aka yi wa Annabi wahayi, ba za a wayi gari ba sai sun haddace shi. Kwarai kuwa, uba su tara: Ubay bin Ka'ab, Tamimud Dari, Usman bin Affan, Ubadat bin Samit, Abu Zaid al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Darda'i, Zaid bin Sabit da Mu'az bin Jabal. Su taran nan in Qur'ani yau ya sauka yawan su za su haddace. To Zaid bin Sabit yana ciki, kuma shine mai ƙananan shekaru a cikin su. Yana da ƙananan shekaru, illa iyaka Allah ya bashi sani na Alƙur'ani da ilimi. Kuma manzo Allah ma ai ya masa shaida, ya ce A'lamuhum bila, yana faɗan manaƙibin sahabban, sai ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda yake yafi al'umma ta jin kan al'umma ta, wanda yafi al'umma jin kan al'umma shine sayyidina Abubakar. Wa azamuhum wa ashadduhum ala amr al-haqi Umar bin al-Khattab, mafi kuma tsananin sa da lamarin gaskiya sayyidina Umaru. Wa asdaquhum fil hayayi Usman bin Affan, mafi kuma gaskiyarsa a wajen kunya sayyidina Usman. To wa aqdahum wa afdar wa afraduhum, wanda yafi su sanin gado kuma Zaid bin Sabit. To wannan shine Zaid bin Sabit. Sai Abdullahi bin Umar sai ji an kama hannunsa, sai ga Zaid bin Sabit ne. Zaid bin Sabit ɗin nan yaro ne, idan da ba dan abu ne na shari'a ba, wato bai kai wajen sai na Abdullahi bin Umar har ya kama hannunsa ba, saboda yana gaba da shi nesa ba kusa ba. To amma da yake lamari ne na shari'a, lamari ne na gaskiya, bare annabi ne ya hana abu ya ga zai yi, sai ya ji an kama hannunsa, yana jiyowa sai ya ga Zaid bin Sabit ne. Faqala, sai Zaid bin Sabit ya ce da shi la tabi'uhu haisu ta'atahu, kar ka sai da wannan man inda ka siye shi a nan wajen, hatta tahuzahu ila halika, har sai ka ɗauka ka kai shi can wanda yake mazauninka, ko can mazauninka, ko kantin kan kana da kanti a kasuwar, ko kuma sai ka ɗauka ka kai shi gida sannan zaka sayar. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an tuba as-sil'a, asi abun siye a rula, asi wani abun siye, a siyar da abun siye kai haisu tubta'a, inda aka siyi abun siyan nan a sayar da shi a wurin. Manzo Allah ya hana wannan, hatta yahuza hat tujaru, har sai masu ciniki sun karɓi wannan abin sun kashe wajen su, ila rihalihim, zuwa shagunan su ko zuwa gidajen su. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wal lafzu lahu, amma lafzin na Abi Dawud ne, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce, wal Hakim, Hakim ma ya ce hadisi ne ingantacce. Wannan hadisin yana nuna mana, inda da muna babin ciniki, yana nuna mana cewar idan mutum ka zo kasuwa ka si abu a wajen wanda ka siya, a take kana siya wani ya zo zai siya a wurin ka ya dora maka riba, to manzo Allah ya hana ka ka siyar a nan. Ka ɗauki abin ka bar wajen, ka je shagon ka sannan ka siyar, ko ka tafi can gida sannan ka siyar. Malamai suka ce me hikima haka? Suka ce hikima haka da manzo Allah ya hana, shari'a shari'i ya hana wannan, saboda zai gayyara zuciyar wanda ya siyan maka. Ya siyan maka a take 10,000, baka bar wurin ba wani ya zo ya ƙara ma 2,000 ya sai 12, zai ga ba zai ji daɗi ba. Zai ga cewa ashe da ma ya sani 10,000 ya sai maka ko 12,000. Hikima ta farko kenan, rashin jin daɗin ɗan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li nafsihi, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hikima ta biyu suka ce saboda kuma wani abu da shari'a ta kare, wanda wannan ya ma fi zai fi cutarwa ga al'umma gaba ɗaya. Idan ka si abu a wajen wanda ka siya misali 10,000, a take wani ya zo ya baka ribar 2,000 ka siyan mar, to insha Allah sil'a ta gaba wancan mai siyarwa ba zai siya 10,000 ba. Ba zai siya 10,000 ba. Ya yana kallo ne ya zo 12, shi ma Allah da zai kai 12 ne. To kaga da haka da haka an cutar da al'umma gaba ɗaya. To shi sa manzo Allah ya hana, ya ce sai ka ɗauka ka bar wurin da shi. Shi sa yanzu ga gaskiya ana kuskure da yawa. Za ga an si abu a take kana gaban wanda aka siya, a gabansa za a siyo da wani a ɗora wannan riba, wanda yake wannan zai iya kawo tsada abubuwa. Malamai suka ce hikima da shari'a ta hanga kenan a wannan, manzo Allah ya hana ka a irin wannan ciniki saboda kar a tsada da kaya ga al'umma, ko kuma kada shi wanda ya siyar din a gabansa ka ƙara wani kuɗi ya ji zafi a ransa, bai ji daɗin irin wannan abin da ya afku ba. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, lokaci ya tafi, za mu tsaya hadisi ɗaya. Dan kwashe kafa ka ana haratun hadisi. Na'am. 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 Na'am.
Wata ɓangaren shaida ta aikin alheri, wani ɓangaren kuma shaida ta aikin alheri.
Na'am. Na'am.
Ni kuma a matsayina na wanda ko na yi mu'amala da shi ko kuma ya shugabance ni ko wani abu ya kamar haka.
Na'am.
Ina da matsala da shi wajen ko dai ina ganin ya mun wani abu na wannan alheri ko kuma ya zalunce ni.
Na'am.
Sai mutuwa ta riske shi.
Na'am.
Idan mutuwa ta riske shi, sai na masa addu'a a matsayinsa na musulmi cewa Allah ya masa rahama.
Na'am.
Haƙƙi na kuma da nake kalla na kamar yana da shi a
Kana da shi a kansa. Na'am.
Sai na ce ban yafe masa ba.
Na'am. Afuwa, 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 ɗan saurara. Na'am.
Na yafiyar ko kuma rashin yafiyar.
Na'am.
Na ce ban yafe masa ba.
Na'am.
Na yi aikata wani abu ne akan haka ko kuma in na ce masa na yafe masa shi ma.
A wannan in ka ce Kai haƙƙinka da yake kansa kana bin sa, wannan ai haƙƙinka ne. In haƙƙinka ne, haƙƙinka ne, kana da ƴanci ka ce kana neman haƙƙinka a wajen wanda ya ci maka haƙƙi, kana da ƴancin kuma ka ce ka yafe masa, amma ka ce ka bar matsin ya fi alkhairi. Ka yafe masa yafi, amma fa dan ka ce kai haƙƙinka da yake wurinsa, kana haƙƙinka, kana ganin an zalunce ka, kai baka bar haƙƙinka ba, wannan kuma haƙƙinka ne. Ai da aka ce haƙƙi ya tabbata haƙƙinka ne, ba wanda zai tilasta maka akan a ce ka bar haƙƙinka. A haƙƙinka ne wannan, shari'a ta baka dama. Allah in ya ba mutum dama, to wannan damarsa ce, illa iyaka da zai yi wancan na alkhairin, shi kuma sai ya bi, sai sababin ka yafe ma wannan din, sai ga kai ma Allah sai ya yafe maka kuma wani abin da kai masa, ko kuma kai ma Allah ya kawo wani abu da zai yafe maka wani abu, wancan ya fi. Amma fa da kai wancan ba laifi ba ne. Eh, na fahimci tambayar. Na'am, alaikum salam. Na'am. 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 Na'am.
Wancan ma ya bayar, duka da sahu ya ba da 2,000.
Na'am.
Dan bambancin nasu da nashi ba yawa.
Na'am.
Wannan cinikayyar ta mutum ya gwargwaje abu in ya saro idan ya sayarwa da ka, yana da matsayi a musulunci ko ba shari'a ba?
A ƙwarai da gaske, cikakken matsayi ma kuwa. Ai kawai mu yanzu ana zaune ne kara zube fi sabilillahi, kuma ana yi ne ba shari'a ta musulunci, kuma mutane tsoron Allah yayi karanci da kuma jahilci yayi karanci. A jahilci yayi yawa, jahilci yayi yawa, ba a neman ma ilimin sanin haƙƙi da abu na. Amma dama duk abin da za a so, ai bai kamata a sai abu ba sai awo, a auna shi, in awo ne na nauyi ko awo ne na zubo, sai an auna, a auna ba cuta ba cutarwa yadda ka so. Shi sa ba mun yi hadisin nan a baya, manzo Allah ce wanda duk ya si abinci kar ya siyar sai ya auna shi, ya ga yadda ya siya yayi daidai. Ko ai haka muka mun yi hadisin a baya. Saboda haka komai sai an siye shi, wato kamar da na faɗa, ana zaune ne kara zube, kuma mutane ba a tsoron Allah, kowa kawai in ya ga yadda zai fita sai shi sa ake zaune haka. Amma da hukuma ai za ta sa hukuma, yanzu aka ƙasashen Larabawa ba wanda zai siyan maka da abu sai ya auna. Ko kankana ce zaka siya na awo za a baka ita, kuma shine ba cuta ba cutarwa, sai an auna a ga abin da ka siya na iya kuɗin ka a baka. Naman nan za a je a yanka maka sai an kilo ne, sai an auna shi nauyinsa. Ta haka ya kamata. To amma mu yanzu gaskiya babu wannan, kuma kamar yadda na faɗa, mutane babu tsoron Allah, sannan ga jahilci yayi yawa. Wani bai ma san ma wannan ba ma, shi bai san ma ana ma neman wani haƙƙin ma zai sai da amma ya auna ba, shi yana ganin abin da yake yi ma daidai ne. Domin misali kamar yadda ka faɗa, zai je siyo, ma'ana misali zai je siyo buhu na tumatir kamar buhu 10, ya zo misali ko buhu ɗaya ma, ya zazzage akan tebur, a zo ana bashi 500, da hannu kawai zai dinga ɗiba wanda ya ga dama, yana ba mutane wanda ya ga dama. Zai kaga wannan ba shari'a ba ne, ba shari'a bace. Kamata yi ya auna inda zai je zai so, shi ma a bashi a aune, shi ma wanda duk ya zo zai sai ya auna masa. Wannan shine shari'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Mutum zai ƙirga.
Na'am.
Na siyo buhun tumatir ɗina.
Na'am.
To da na zo sai na baje shi, na ga guda nawa ne, kuma na buga kuɗin.
Eh, kai ƙwarai da gaske.
Masa kima.
Ƙwarai da gaske. To shine kayi kamar kila kayi awan, ai haka ake so. Da kowa zai haka shikenan, kaga duk za a fita daga cikin abubuwan da ake. Allah ya riko da hannayen, Allah ya ba mu damuna mai albarka.